Kira duk wanda yake so ya tattauna kan masala, ya gano cewa shirun da muka yi, mun tabbatar yaron bai zagi annabi ba ne. Wallahi da za a koya masa hankali. Amma wanda yana gani ya isa, yana da karatu, masala ba wai hayaniya ba. Kana zuwa ringa an ga gaya mu yadda matsayin manzan Allah ke. A ba waye za a yi ajini ba manzan Allah, za a ajini ba ƙaunar manzan Allah.
Ba zai yi ba.
Ƙaunar manzan Allah zai kai ka wani matsayi a ranar tashi kiyama wanda ake ka ba zai kai ba. Shi wanda bai masa abin da yake yi ba. Sau ba shi muke mangana ba. Zagin da aka ce yaro wanda ya ka gani zo a tattauna nukta, a nuna mun wanda yaro ne wajen da ya zagi. Za mu kawo talabijin, za mu kawo radio, yadda aka yi na Abu Jabar. Amma da shiyarci duk wanda ya an kure shi, an fara da shi, za a kama shi, gwamnati kama shi, saboda ba zaman lafiya ake so ba. Don an zama shura, manyan malamai sun zauna, nuktan da aka ce ya zagi annabi shi za a zo a tattauna ilmiyan. Amma kuna ganin da yaro muna da tabbas yaro ya zagi annabi, shi mai shiru. Waye ne yaro? Wani irin ƙungiya, wani izara, wani abu? Manzala shine sama da komai.
Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Sha Allahnsa. Za mu yaji ni ba tare da wani abin nan surutu da a daina kuma ziga wawaye da mutane cici yuyuyu ba ya zai kawo mana alheri ba. Don Allah rage adawan nan, kuma mutunta gwamnati. Duk abin da za a yi, gwamna ya yi. Duk abin da za a yi na zaman lafiya, gwamnati ya ɗauka, kuma bai goyi bayan kowa ba. Muna masa addu'a Allah ya kiyaye.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.